Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Gani Ya Kori Ji, wanda ni Shehu Usman zan gabatar. Hausawa kan ce dai shekara kwana kuma kwanci tashi ba wuya. A daidai lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake cika shekaru 2, al'umma ne da dama suke ta jinjina masa kan irin namijin ƙoƙarin da ya yi na matsar da jihar Kebbi gaba daga inda take a baya. Kazalika sun bayyana samun jajirtacce irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna abin alfahari ne, ganin cewa a cikin shekaru 2 ya samar da abubuwan sambarka da dama, kama daga hanyoyi, asibitoci, makarantu, tallafawa marasa ƙarfi, bunƙasa noma na duke tsohon ciniki. Duk da a cikin wannan shekara, domin ganin cewa tattalin arzikin jihar Kebbi ya samu tagomashi. Shi yasa al'umman jihar Kebbi suka bayyana shi a matsayin limamin raya karkara da birane, domin ko ya cire tuta. Shi dai katafila sarkin aiki, wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tun da ya zo fa bai zauna ba, face ba shi da wani buri illa ya ga al'umman jihar Kebbi suna farin ciki, ganin cewa ya yi aiki tuƙuru wajen samar da tsaro a jihar Kebbi, inda har kullum burin shi shine yaƙi ta'addanci, ya samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar Kebbi. Sai dai kuma a wannan makon dai mun garzaya ƙaramar hukumar Kafai da ke jihar Kebbi, muka yi kicibis da Madugu uban tafiyar ƙaramar hukumar Kafai, wato Honorable Muhammad S. Power, da shi ma a ƙaramar hukumar Kafan yake namijin ƙoƙari wajen samar da jabge roman dimokuraɗiyya ga al'ummarsa ƙarƙashin jagorancin sadaukin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ya ce a tsawon shekaru 2 da daktan ajiye yana jan ragaman jihar Kebbi, ya canza fasalin jihar Kebbi, inda abubuwan sambarka yake taɓuɓɓukowa tun daga lokacin da ya riƙe madafan iko. Kazalika ya ce fatansu shine Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi huɗu ya kuma nanata, daga nan kuma ya zarce shugaban ƙasa. A zanta wanda shirin Gani Ya Kori Ji ya yi da shi, ya bayyana mana irin ayyukan da gwamnan jihar Kebbi yake ta shaɓaɓowa tun lokacin da yake riƙe da madafan iko.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, da farko muna ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi godiya da ya ƙaddare mu da wannan haɗuwa wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 15 ga watan 5, 2025. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, babu abin da mu jama'ar ƙasar Fakai za mu ce mishi illa mu ce Allah ya saka mishi da alheri. Allah kuma ya biya shi da aljanna. Abinda kuma duka bukatocin shi na alkhairi wayanda ya sa mu gaba, Allah Ubangiji ya cika ya biya mishi. Saboda duk abin da ake yi na taimakawa ma al'umma, to mai girma gwamna ya taimaka ma al'ummar ƙasar Fakai. Da farko, abu na farko da za mu fara faɗa ma al'ummar jihar Kebbi ko ma Najeriya gaba ɗaya shine gagarumin aiki na hanya wanda mai girma gwamna annan yana yi muna. Don wannan hanyar da kuka biyo, kun ga ana ayyuka sama tuƙuru. To, idan ka duba cikin kilomita 87 da ake yi daga Koko zuwa nan Mahuta zuwa Dabai, to in ka duba da kyau za ka cimma kilomita 70, kila in ce da bakwai ma, duka ƙasar Fakai ke da wannan aiki. Koko da Zuru kila In sun ɗiba da yawa, su ɗibi kilomita 10 ce. To kaga wannan aiki, sai mu ce mai girma gwamna kusan ƙasar Fakai yake yi ma wannan aiki. Bayan wannan babbar hanyar da kuka kamo hanya, kila kun ga wata hanya kuma ita ma ta shiga, wadda za ta je Kangi har zuwa Bango. To wannan sashe, wannan hanya ita ma tana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ƙasar Fakai, saboda kashi 70 na manomanmu na rani na kayan gwari wannan lungun suke. Rashin hanya yana ci musu tuwo a ƙwarya wurin ɗauko kayayyakin gonansu zuwa manyan birane inda za su ci gajiyar wannan wahalar da suke. To mai girma gwamna ya ba da wannan aikin hanya. Sannan in ka hutu, akwai aikin hanya kuma daga Fakai zuwa Bajida, akwai kuma daga Fakai zuwa Matseri zuwa Tunganya. So kusa in ce wannan ɓangare mu mai girma gwamna ya riga ya gama mana komi. Ko wayannan ayyukan kawai da na ambata mun ka tsaya gare su, to mu alhamdulillah, duk abin da ake yi mai girma gwamna ya yi.
Shugaban karamar hukumar Fakai kenan, Honorable Muhammad Esfawa. To bari mu taɓa alli kuma da shugaban ma'aikatan karamar hukumar Fakai, Alhaji Muhammad Dantani Garba, inda ya jinjina wa gwamnan jihar. Kazalika ya kuma jinjina wa shugaban karamar hukumar Fakai, Honorable Muhammad Esfawa, kan irin daman da ya ba su na ganin cewa suna tafiyar da ayyuka san barka tsawon lokacin da suka riƙe da wannan madafin iko.
Hakika ina alfahari da girma chairman wanda ya ban dama don in gabatar da duk wani aiki da aka bayar ƙarƙashin wannan local government. Gaskiya mu babu abun da za mu ce game da mai girma gwamnan sai dai mai godiya. Saboda tun da nake aiki, tun ina mataimaki, gaskiya ban ga gwamnatin da ta ba Fakai aiki irin waga gwamnati ta Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Da girma gwamna, muna godiya gare shi, Allah saka da alheri. Ya ba mu aikin dam, ya ba da aikin gidan sarki, ya ba da aikin gyaran sakatariya wanda yake na tsaye tsakanin da Allah don in tabbatar da cewa an yi aiki mai inganci. Kamar yadda kuka je kuka dubo ganin mu idanunku, to babu shakka ciyaman ya jajirce akan dole sai an tsaya an yi aiki mai kyau, kuma ni na tsaya na jajirce don in tabbatar da hakan. To muna godiya ga Allah, muna godiya ga girma gwamna jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Kauran Gwandu.
To irin wannan dama da aka samu da shi mai girma gwamna yake bayarwa ta ɓangaren aikace-aikace, ya kake kallon irin sauƙin da al'umma ke samu ta ɓangaren rayuwarsu a wannan ƙaramar hukuma?
Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, saboda yanzu haka bisa ga hanyoyin da ake yi mutane sun fara samun sauƙi. Da wasu ba su iya zuwa saboda matsalar hanya, amma yanzu za a ga cikin minti 30, 20 mutum ya sheƙa ya dawo ya ji ya hidimar shi. Cikin minti 15 mutum ya sheƙa ya je Marafa ya je ya hidimar shi. To me za mu ci bancin mu ce alhamdulillah? Mu babu abin da muke jira mu ga rana ta dawo da za mu saka mu gwamnati alheri.
To bari mu ƙara komawa wajen gogaggen direba wanda ya san hanya, wato shugaban ƙaramar hukumar Fakai, ya mana ƙarin haske dangane da iftila'in da ya samu na iska mai ƙarfin gaske da ya shafi makarantu da wurare da dama, wanda ya haifar da asarori daban-daban. Ya ce rawan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya taka ba abin da za su ce sai dai godiya. Kuma suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya da nufi wajen ganin ya yi huɗu sau biyu.
Muna da art dam da ya shekara kusan 3 ya face. Muna fama da matsalanci na ruwa, muna shan wuyar ruwa don Baro ma ₦1,000 muke sayan baro. Saboda faccewar dam ɗin nan, ruwa da suka tsiyaye gaba ɗaya riyojinmu na cikin gari, rijiyar da ke shekara 10, 20 bata faƙe ba. To duka saboda morning saboda faccewar dam ɗin nan riyojin duk sun faƙe. Sai ka cimma ta rijiya dole sai an kulle ta a jira ruwa su yoyo. To yanzu haka in ka je za ka cimma ana nan ana aikin wannan dam. Duka wannan gagarumin ƙoƙari ne na mai girma gwamna. In ka shiga makarantunmu kuma za ka cimma, don ka shiga GGSS Mahuta za ka ga ita kusan in ce gaba ɗaya an maishe ta sabuwa. An ba iftila'in da muka samu na iska na shekaran jiya ba, wanda yake ya mana matuƙar ɓanna da dama. Ina ganin mun ɗan leƙa nan Government Day Secondary School da ku, kun ganin ma idon ku. Mu ma nan cikin local government idan kuka zaga za ku ga irin ɓannar da ya yi mana na katangin nan mu da wasu blocks ga su can na inda dama muna da abun nan na recycling machine. To duk ginin ya rushe da wurin da dama muke kiwon kaji duka wannan iftila'in na shekaran jiya ya sa duka sun rushe. Cikin gari ba a ma magana. Idan muka kewa yanzu haka kansila ɗina na Mahuta Ward, tun jiya da safe muka fara zagayen gidajen da suka zama affected. Har yanzu haka suna can cikin gari suna biyar, suna ɗauko mana ƙididdigar gidaje, jarabtar da Allah ya sa su masu gidajen nan suka fuskanta, domin mu zo mu duba mu kuma rubuta ma gwamnati. Mu a matsayinmu na ƙaramar hukuma mun yi iya namu ƙoƙari. Don jiya da jiya kuka shigo nan duk ba za ku same mu ofis ba. Akwai wani ƙauye nan da ake ce ma Buhari, nan barayi ma suka shigo. Yanzu haka akwai wani attajirinmu da suka ɗauke. Sun kashe ƙanin shi, sun kashe maƙwabcin shi, shi kuma sun wuce da shi. A garin Bajida jiya muna can har kusan ƙarfe 5 na maraice. Su ma can iska ya yi ɓarna sosai har an rasa rayuka na mutum biyu. Gida guda ne, dattijo guda, gidan ya kwashe gaba ɗaya, yaran shi biyu duka kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. To duka mun zagaya mun jajanta musu. Wannan kuma insha Allahu mun sani mai girma gwamna mutum ne mai sauraren koken Al'ummarsa.
al'umma.
Mun yi imani da lokacin da muka ƙare duka ƙididdigar gidaje da abubuwan da matsalolin da suka faru, in muka kai wannan koke a gabansa, mun san insha Allahu zai duba kuma zai tausaya ma al'ummar ƙasar Fakai bisa ga wannan jarabta da Allah ya jarabta.
Kirki ne kowa yana faɗa mun gamsu ka dawo.
Haya! Sai masu gari, abin faɗa ya samu muje.
Kebbi sabuwa,
Ƙauye da gari, kai fice ɗaki da waje.
Kebbi sabuwa,
Bangon sukari, kyan zan ruga a guje. Gwamna na gari, babu zancen alfahari.
Kauran Gwandu,
Harkar sufuri, Nasir ya cika alkawari.
Kauran Gwandu.
Magana.
Alhaji Aminu Abdullahi Fakai shine shugaban kula da jin daɗi da walwalan ma'aikata na ƙaramar hukumar Fakai, ya ce irin ci gaba da mai girma gwamna yake yi na tallafawa talakawa, su al'ummar ƙaramar hukumar Fakai ba za su ce komai ba sai dai su godiya, domin kuwa an shaɓaɓa musu romo jabge na demokuraɗiyya wanda ka tafi sarkin aiki wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake samar musu a ƙaramar hukumarsu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukuma wato Honorable Muhammad S. Power.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ba abin da zan ce banda ƙara yi ma Allah godiya, yi ma Dr.
Nasir Kauran Gwandu godiya da shi shugaban ƙaramar hukumar namu da ke ba mu goyon baya ta hanyar aiki, samun aiki kai da ƙafafu tare da shi kowane lokaci. A zahirin gaskiya, an samu ci gaba ta wurin tallafi, ba da tallafi zuwa ga talakawa da less privileged people na in ce local government in Kebbi State in general. Ana kawo abinci, ana kawo tufafi, an gyara ruwan sha, makarantu da sauransu. Kuma gaskiya, alhamdulillah, ana nan ana ta godiya. Ya ba mu abinci, ya kawo mana shinkafa, ya kawo mana gero, kuma an kai har cikin unit unit, ba ma ward ba. Abinci ya kai to the last hope na talakawa sun amfana.
A ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Idris.
A ƙarƙashin shugabancin shi Dr. mai girma gwamna Dr. Idris.
To, wace irin haɗin kai shi ma kuke samu ta ɓangaren shugaban ƙaramar hukuma don daidaita aikace-aikace?
Gaskiya muna samun haɗin kai daga shugaban ƙaramar hukuma namu, saboda a duk lokacin da aikin, misali director ya tashi, zai kira director concern ya ba shi haƙƙin shi, ya tabbatar da an gudanar da aikin nan tare da wannan director concern. Mu kuma kowane lokaci mun jajirce muna ba shi goyon baya wurin gudanar da wannan abubuwa.
Babu zancen alfahari.
Kauran Gwandu.
Harkar sufuri, Nasir ya cika alkawari.
Kauran Gwandu.
Maganar ilimi da lafiya ƙauye da gari.
Kauran Gwandu.
Inganta tsaro da tituna sun ratsa gari.
Kauran Gwandu.
Ya rungumi noma, fatattakar yunwa hadar share kukanmu. Basarake dan basarake, tun anan kambunsu ya tsinke.
To yanzu bari mu garzaya fada domin ganewa idanunmu irin gyare-gyare da aka yi wa fada wanda mai girma gwamna ya yi. Kuma mun haɗu da sarkin baƙi na fada, Alhaji Aminu Muhammad, kan wannan aiki da aka yi musu na gyara fadarsu ta yadda za ta yi gogayya da kowace fada da ake da su. Inda kuma ya ƙara da cewa gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu insha Allahu so biyu zai yi, daga nan kuma ya zarce shugaban ƙasa.
Aiki na mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya sa ya wuce. Kuma mai girma gwamna, a yanda mai martaba sarkin Fakai yana alfahari da shi 100%. Kuma muna ƙara murna cewa duk lokacin da ya taho za mu mai da buhun ƙuri'a mu tura mai. Haka mun sai maimaita kuma ya ƙara kawo wani, in ma ya gama shi ma za mu tsayi. In Allah so ya yarda. Kuma mai girma Kubus, mai girma ciyaman na mulki na Fakai. Alhamdulillah, muna godiya zuwa gare shi. Mai girma Kubuski, in ciyaman na Fakai, yana ƙoƙari sosai sosai. Kuma yana faɗa akan ƙaura, yana jin mutane kwaɗa kwaɗa akan zaɓi ƙaura. To ƙaura duk kiran ƙasar Fakai kowa ya bi shi 100%, kuma nan kashe insha Allah. Don haka ƙaura sau biyu.
To wannan kenan. To masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Gani Ya Kori Ji na wannan makon. Kun ga yadda muka zagaya da ku ƙaramar hukumar Fakai domin kawo muku abubuwan san barka, duk dai a bikin cika shekaru 2 da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Jinjina na musamman ga abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Ni Shehu Usman da ya jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.
Abin kirki ne kowa yana faɗa mun gamsu ka dawo.
Haya! Sai masu gari, abin faɗa ya samu muje.
Kebbi sabuwa.
Ƙauye da gari, kai fice ɗaki da waje.
Kebbi sabuwa.
Bangon sukari, Kebbi zan ruga a guje. Gwamna na gari, babu zancen alfahari.
Kauran Gwandu.
Harkar sufuri, Nasir ya cika alkawari.
Kauran Gwandu.
Maganar ilimi da lafiya ƙauye da gari.
Kauran Gwandu.
Inganta tsaro da tituna